To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Obasanjo ya bayyana cewar man fetur haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne, ba 'yan Niger Delta ba. Gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta taimaka wa masu son mallakar makami domin kare kansu. Jami'an tsaron Civil Defense bakwai ne suka mutu a jihar Niger. Idan kuma muka tsallaka ƙasashen waje, za ku ji cewar an kori ɗan sanda daga aiki saboda ya yi selfie a wurin da aka yi kisa. To za ku iya garzayawa a shafinmu na Facebook domin wato ganin dukkanin shirye-shiryen da muke wallafa muku a kowane lokaci a Fara'a TV. Kazalika za ku iya danna ƙararrawa da subscribing a shafinmu na YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu a Fara'a TV. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce man fetur da ma sauran albarkatun ƙasar na dukkan 'yan Najeriya ne. Ya bayyana hakan ne a wani martani da ya mayar wa fitaccen dattijon na yankin Niger Delta Chief Edwin Clark, wanda ya zargi Obasanjo da nuna halin ko-in-kula game da illolin da haƙar mai a yankin nasu ta haddasa. Wasu rahotanni sun ambato Clark a cikin wata wasiƙa da ya rubuta, yana zargin tsohon shugaban ƙasar da nuna ƙiyayya ga masu fafutukar mallakar albarkatun ƙasar da aka samu a yankunansu. Sai dai a martanin da ya mayar, Obasanjo ya ce a iya saninsa albarkatun ƙasar da aka haƙo a Najeriya mallakin dukkan 'yan ƙasar ne, ba ma wato ba na mutanen yankunan da aka same su ba. Gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta taimaka wa masu son mallakar makami domin kare kansu. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya nemi mazauna jihar da su sayi makamai don su kare kansu daga hare-haren 'yan fashin daji da ke addabar yankin arewa maso yammacin Najeriya. Da yake tattaunawa da 'yan jarida a ranar Talata a fadar gwamnatin Katsina, Masari ya ce 'yan sanda da ke jihar ba su kai 3,000 ba, yana mai cewa gwamnati za ta taimaka wa masu son mallakar makaman don taimakawa harkar tsaro. Harkar tsaron nan ta kowa da kowa ce, babu bambancin siyasa. Abin da ya kamata mutane su sani shine a Katsina ba mu da 'yan sanda 3,000. Saboda haka muke kira ga duk wanda zai iya neman makami ya kare kansa da iyalansa, a cewar gwamnan. Ya ci gaba da cewa shari'ar Musulunci ma ta bayar da wato ta yarda mutum ya kare kansa da dukiyarsa da iyalansa, kuma idan ka mutu kana ƙoƙarin kare kanka, ka yi shahada. Abin baƙin ciki ne a ce 'yan fashi za su iya samun bindiga amma mutanen kirki ba su da ita da za su kare kansu da iyalansu. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta taimaki duk wanda yake son ya mallaki makami don daƙile ayyukan 'yan fashi. Sai dai gwamnan ya soki ayyukan 'yan sa-kai wato 'yan banga, yana mai cewa ba mu yarda da aikin 'yan sa-kai ba saboda ƙaura suke yi daga garinsu zuwa wani gari. Mun fi son mutane su kare garuruwansu da kansu. Jami'an tsaron Civil Defense bakwai ne suka mutu a jihar Neja. Rundunar tsaro ta Nigerian Security and Civil Defense Corps (NSCDC) ta ce jami'anta bakwai ne suka rasu cikin shekarar 2021 a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya. Kwamandan rundunar a Neja, Haruna Bala Zurmi, shi ne ya bayyana hakan yayin tattaunawarsa da manema labarai a ofishin rundunar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ya ce rundunarsa ta yi aiki a kan batutuwa 1,578 da suka ƙunshi cin amana da haura gidan mutane da sata da cin zarafi da rikicin fili da kuma bashi. Ya ƙara da cewa sun yi nasarar ƙwato kuɗi fiye da naira miliyan 56 cikin shekarar, inda aka mayar da su ga masu su.
Jimillar badakala 1,428 rundunar ta sasanta cikin 1,578 da ta samu. An kai 15 kotu, sannan an yanke hukunci akan takwas daga ciki. To a ƙasashen waje kuma za ku ji cewar an kori ɗan sanda daga aiki saboda ya yi selfie a wurin da aka yi kisa. An kori ɗan sanda daga aiki bayan da ya ɗauki hoton selfie a wurin da aka kashe wata matashiya a yankin Liverpool na Birtaniya. Baya ga yin selfin inda aka yi kisan, PC Ryan Connolly da ke aiki da rundunar 'yan sanda ta Merseyside ya kuma wallafa hotunan ƙiyayya da wariya, sannan ya ɗauki hotunan wasu masu taɓin hankali ana yi musu kalaman wariya. Rundunar 'yan sandan ta ce, wato ta Merseyside, ta ce an kori mutumin mai shekara 37 saboda rashin ɗa'a biyo bayan wani binciken wato kwamitin yaƙi da wato rashawa. Rundunar ta gano wasu hotuna masu nuna wariya sosai da aka ɗauka daga shekara ta 2015 zuwa ta 2018 a cewarta. Za a yanke masa hukunci a kotun Manchester Crown ranar 10 ga watan Janairu mai zuwa. An taɓa kama shi da laifin amfani da wato kwamfutar 'yan sanda ba bisa ƙa'ida ba da kuma rashin ɗa'a a bainar jama'a. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na yau. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na gabatar, Ashiru Lol na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya.